Amani Ishaq ta mayar da martani ga Bilal Billa bayan kalaman da ya faɗa a kanta na cewa ba ta da mafaɗa. Dai ba ku manta ba, tsakanin Bilal Billa da Amani da masoya ne, amma daga baya aka samu saɓani a tsakaninsu wanda hakan ya kawo rabuwa. Ga dai martanin na Amani Ishaq kan kalaman da Bilal Billa ya faɗa a kanta cewa ba ta da mafaɗa.
Alaikum wa rahmatullah. Ni ce taku Amani Ishaq. So yau na tashi daga bacci, na ga abubuwa suna ta yama ɗiɗi, suna ta yawo a social media. Na shiga WhatsApp ma, na ga mama na ta turo min, yayata ta turo min, sun nuna abin ransu ya ɓaci sosai da interview da Bilal ya yi wajen Anti Hadiza Gabon. So ban ji daɗin abin da Bilal ya faɗa ba, ko in ce ban ji daɗin abin da ka faɗa ba, saboda ni a tsakanina ni da kai mutunci ne ya haɗa mu, kuma mutunci ne ya raba mu. So ba iyaye dai ba su fi iyaye ba. Na farko, iyayenka ba su fi iyayena ba, ni ma iyayena ba su fi iyayenka ba, da dukansu iyaye ne, kuma iyaye ba abun wasa ba ne. Shi yasa ina roƙonka dan Allah dan Annabi, duk abin da zai kawo maganar iyaye a cikin lamarin nan, ka daina saka iyayena a cikin abin, saboda iyaye ba abun wasa ba ne. Tun da muka rayu da kai har na rabu da kai, ban taɓa ka iyayenka a cikin lamurana ba. Kowane interview zan yi, ban taɓa interview da wai ko zai cutar da kai ba, ko ba zai maka daɗi ba, ko zai ko irin abubuwa irin haka. Shi yasa dan Allah dan Allah, duk abin da zai ɓata mun mutunci, kai ya kamata ka kare mun, kai ya kamata ka tsare mun, kai ya kamata ka tsaya a fiskan abin da zai zo ya cutar da ni, ba wai ka ringa cutar da ni ba. Mun rabu lafiya. Ina I think ni ba ka rayuwa na, bana rayuwanka. Kana can kana rayuwarka, ni ma ina can ina rayuwata. Ba tare muke raye ba, ba soyayya muke ba. Mun yi soyayya mu, mun rabu. So ai ba abin da zai kawo wai sunana a lamarinka. Duk da mutane sun sani da kai, sun san ka da ni, amma bai kamata ka fito ka irin wannan maganganun ba, kana ta wai ban da mafaɗa. To dai ban da mafaɗan, shi saurayi baya gaya wa budurwa ta ji magana. Al misali, in ka faɗa wa mutum yau bai ji ba, ka faɗa wa mutum jibi bai ji ba, gata ai zai ji, ko ba haka ba? Ita gaskiya ba a gajiya da ita, kuma ita gaskiya ɗaci ga.